Wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yadda muka ce za mu ci gaba da bincike game da ganin wata na Ramadan don saboda a kaucewa kowane irin ruɗu. To har yanzu dai kamar yadda ne bayani a jiya, yadda ne bayani haka yake a duniya kusan gaba ɗaya, cewa Laraban nan dai shine a duban fari 22 kenan ga wata na huɗu na shekara ta 2020, wanda shine daidai da 19 na watan Sha'aban, wato 29 na watan Sha'aban na shekara ta 1441 ta hijira, wanda in ba a gani ba shi kenan zai zama Sha'aban cika zai yi kenan, zai kasance za a gan shi ran Alhamis kenan, sai ran Juma'a sai a tashi da azumi. To wani abu mai rikitarwa da muka samu shine daga fadar shi mai martaba Sarkin Kano, su sun kawo takarda suna gaya mun cewa wai za a je za a haɗu, amma ranar Alhamis shine, ranar Alhamis shine duban fari kenan, in ba a gani ba to sai kasance sai Asabar kenan za a tashi da azumi. Wato ya zama cewa in ba a gani ba Juma'a shine cikar kenan kwana 30 ga watan Sha'aban na wannan shekara. To mun dai kuma can waje ɗaya na gaya muku yanzu wata ƙungiya ita ma tana cewa ma haka ita ma take ciki cewa ita ma Alhamis shine duban fari. To amma wannan duk ya dai saɓawa jamhur, ya saɓawa abin da duniya take ciki. Saboda haka lissafin yadda muka ɗauko shi ganin watan mu tun farko haka nan yake, babu wani abu da aka samu na saɓani. In ma an ce Alhamis shine zai zama duban fari alal misali, to ai dai da izinin Allah kamar yadda muka yi bayani a jiya za a gan shi kenan. Kuma ko'ina waɗansu masu bincike sun tabbatar da cewa ba zai yiwu a iya ganin watan nan ba ranar Laraba a mafi yawan ƙasashe na duniya, ko da ku da abin ƙara gani za a yi amfani da waɗansu na'urori, ba za a iya ganinsa ba don saboda zai riga ranar faɗuwa, sai daga baya rana za ta biyo shi. To wannan shine wanda da izinin Allah muke fata mu afkar da azumin watan Ramadana a cikin watan Ramadana ɗin. Muke fata kuma wannan wata mai alfarma, watan rahama, watan karɓar addu'a, watan jin ƙai, watan ‘yanci, watan da a cikinsu akwai daren Lailatul Qadr, daren da ko watan da Allah Subhanahu wa ta'ala yake ɗaurewa shaiɗanu ba a sakin su sai watan ya wuce. Muke fata duk irin albarkoki da alkhairai wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya tanadar a watan, muna fata Allah ya ba mu. Duk wani sharri wanda yake damun mu kanmu ko yake damun duniya kamar wannan cuta ta corona da sauran bala'ai iri-iri da fitintunu wanda suka addabi jama'a, cin zarafi iri-iri, muke roƙo Allah Subhanahu wa ta'ala, duniyan nan taka ce, kuma kai ne ka halicci irin waɗannan gurare da lokatai masu alfarma, kuma kake nufin cewa lalle lalle a yi ƙoƙari a ribanci irin waɗannan gurare, a sami irin waɗannan falaloli da albarkatai. To saboda haka muna roƙonka Allah ka kawar mana da dukkan abin da yake addabar duniyan nan.
A samu zaman lafiya, a samu cikakkiyar lafiya, a samu kwanciyar hankali, a samu wadata da arziki.